A karan hukumar ga ka a garin Jos wurin rufe gasar karatun Alkur'ani mai girma a matakin ƙungiya, jiko na 27. A karan hukumar lahu, mutanen garin Jos sun sauƙi baki, alhamdulillah. Muna so ka miƙa saƙon godiya ga al'ummar wannan gari, lura da wannan ƙoƙari da suka yi, don ba ƙaramin aiki ba ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillahi, wannan alkhairi na gabatar da gasar karatun Alkur'ani, za mu fara godiya ne da addu'a da kan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda Allah ya azurta shi da tunanin a fara wannan gasar ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma lokacin da Allah ya nufa aka assasa wannan abun tun zamanin marigayi Sheikh Ismail Idris yana raye, aka tantance gasar ta sha bamban da wata da ake yi, wanda aka tantance mata daban, musamman a matakin ƙasa, saboda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ba'idu baina anfasir rijali wan nisa'i, a nisanta tsakanin numfashin maza da na mata. Na biyu, aka ansasa wannan gasa da niyyar mu samu zakakurar limamai wa'inda yake za su riƙa karanta Alkur'ani da kyau, warattilil Qur'ana tartilan. Ga hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa minna man lam yataganna bil Qur'an, wanda bai rera karatun Alqur'anin nan da kyau ba bai tare da mu. Ga hadisi da manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To, bayan wannan kuma wani zaburarwa ne da ake so a yi ma matasa domin su yunkura wajen haddace wannan littafi namu na addini, Alkur'ani mai girma, maimakon mu bar 'ya'yanmu su tsunduma wajen wasannin ƙwallo. Yara 'yan sha'awa ne, suna ganin ana yin wasan ƙwallo, a ba yaro gida, a ba shi mota, ya gaisa da shugaban ƙasa, ya gaisa da gwamna. To, in ba a yi sauri aka shawo kan abun ba, sai ka ga duk yara sun koma ɗaukin yin gasar ƙwallo. To, sai aka ɗauko hankalinsu aka dawo da su wajen gasar karatun Alkur'ani. To, kaga akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Na biyu, idan ka dawo kan Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, a matsayin shi na halifan marigayi Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ba shi iko ya ɗora daga inda malam ya tsaya. Yau idan da a ce Sheikh Ismaila Idris yana raye, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ya zo ya dubi irin taron al'umman nan da suka taru a wannan jami'a don wannan gasa ta karatun Alkur'ani, ai farin ciki ne da murna zai ƙara lulluɓe shi bisa wannan. To, kuma abu na gaba mai ban sha'awa, dubi yadda su coordinators, musamman shi coordinator na ƙasa da abokan aikin shi, dubi yadda alƙalan nan suka mai da himma tare da abokan aikinsu, dubi yadda coordinators na jihohi hadda na ƙasashen makwabta suka yi ɗauki, yadda suka zo daga 'yan takara na categories daban-daban. Dubi irin nasarorin da aka samu. To, kaga ba abin da za mu yi masu sai addu'o'in fatan alkhairi. In ka kuma gangaro a wajen musamman, bari in yi misali da mai girma ɗan takara Honorable Gwani Alkali, wanda a gasar da muka tafi Yobe, cikin jawaban da ya roƙi a kawo wannan gasa jihar Filato, tare da alkawarin zai ɗauki nauyin ci gaba da wannan gasa. To, dubi irin yadda Allah ya taimake shi, ya ba shi iko, ya tsaya tsayin daka, ya yi duk abin da ya dace ya yi don ganin an nasara akan wannan musabaka. To, ba shi kaɗai ba, da ɗaiɗaikun waɗanda suka ba da haɗin kai.
Da goyon baya suka taimaka akan wannan. Haka kuma in ka dubi yadda 'yan agajinmu masu albarka suka taso daga jihohi, haka in ka lura da yadda shugabannin malamai suka taso daga jihohi daban-daban suka ba mu haɗin kai da goyon baya, to babu abin da za mu ce sai mu yi Allah godiya. Ballantana kuma a ce ana gasar karatun Alkur'anin nan a cikin jami'a ta nan cikin garin Jos ta gwamnatin jihar Filato. Wannan kaɗai kurin ya isa a gane wata irin nasara da aka yi a cibin a ayyukan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take yi. Saboda haka gaskiya muna ƙara addu'a ga malam yanda ya jajirce wa'innan abubuwa suke gudana, Allah ya ƙara masa albarka. Sauran mataimakan malam, sa'i na ƙasa, shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da daraktan 'yan agaji na ƙasa da sauran abokan aiki duka a national level, muna masu addu'o'in fatan alkhairi.
Allah ya mai da ku gida.
Amin.